Daga cikin alamomi da suke nuna akwai shaidanu a tare da mutum ko sihiri, sama'u hatifin yunadihi bismihi wala yarahu. Mutum ya ga wato sama'u hatifin, ka ji mai magana yana magana, yunadika yana kiranka da suna Jamilu, Jamilu, wala tarahu, kuma ka yanka duba ba ka ga mai kiranka ba. Ko ka ji ana Hafizu, a ba ma ni ba, ba misali ba zan ba da misali da kaina ba, ba mai kira na insha Allah. Amma dai mutum ya ji ana kiransa ya rasa mai kiran, bai ga kowa ba, alamomi ne na shaidanu suna tare da mutum. Au hububin fil jismi ahyanan, ko kuma mutum ya ga kuraje sun fito masa a fuska caba caba. Budurwa ce mai kyau, ta ba ta da makusa, kawai ta tashi gari fuskar ta cabe cabe daga bacci. Malama, wannan sunan abin al'ain, mutane ne suka cinye ki, kina da bukatuwa zuwa addu'a. Akwai kuma alamar sihiri da shaidanu duk suna sababawa, huduthu ishalin shadidin mutakarririn. Mutum ya ji a ishal. Me ishal? Gudawa. Kawai kan ana cikin taro zaka gabatar da takarda, sai ka ji face ka feso kashi, gudawa, ka ajala speaker ka zabga da gudu. Wannan sunan shi sihiri. Irin wannan kana taro kawai lafiyar kalau ka ji gudawa ta goce, kai baka ci wake ba, kai baka ci cikin ka, to lallai an gano inda kake bacci, sai ka dage da roƙon Allah. Aw kathratul gazati fil badan, ko kuma mutum ya zama ana cikin jama'a kawai sai ya ji ya ba da babar, ya zabgo tusa, ya riƙe ta, ya ji ta ƙi rukuwa kamar ana mai cakulkuli sai da ya sake ta. Duk inda ya zauna cikin jama'a ana jin kunyarsa, ana jin ganin mutuncinsa, kawai ya ji ya saki tusa tar, sai ya ji kunya. To wannan shi ma alama ne na sihiri, alamomi ne na shafar shedanu. Ko kuma ya zama alhumuda. Alhumuda daga hamid ne, reaction. Kawai aga kayi haka da fuskarka, ka taɓe fuska, ana zaune, ko ka ga mutum yana ta haka cikin jama'a shi kadai, ko yana wani abu dai haka, ko yana haka, ko wani abu dai na reaction a cikin mutane ka riƙa yi har jama'a su gano kana yin wani abu wanda ba ɗabi'a ka ba ne wannan. To wannan abin sihiri ne da shaidanu da miyagu. Allah ya sa an gane me nake nufi. Ko wani mutum akwai da haka kawai za a ga yana yi, ko ga yana haka shi kadai, ko ga yana ta haka, ko ga yana ta haka, ko ga shi sai haka, ko ya haka dai wani abu wanda zaka ga hamuda abu kana yin sa dai kana canza yanayin halittarka. To shi ma alama ce ta sihiri, alama ce ta shaidanu, sai ka yi addu'a insha Allah. Au hirqanin, ko mutum ya riƙa jin kawai wayo Allah kafarsa kamar an kona ka da wuta, ka ji fatarka tana wani raɗaɗi. Hirqan shine zafin wuta, ka ji fatar kana raɗaɗi, kana wayo Allah, a zuba mun ruwa, a zuba mun ruwa, fata ta zafi, wuya na zafi, wuta, wuta. To alamomi ne da suke nuna akwai shaidanu a tare da kai. Shi ma wannan. Sannan wannan muna faɗa ne a fannin abin da muka karanta aka koyar da mu na fannin gano alamomin sihiri da shaidanu a jikin ɗan adam. Ba zai hana cewa likitan bature shi ma ya ce in mutum yana jin wannan ƙaiƙayin, wannan zafin, shi ma ya ce bakteriya kaza da kaza ce ta haifar. Kai ma ilimin bature je kana ka ne, ga dai namu na musulunci wanda aka horar da mu, kuma in an yi addu'a ana warkewa daga wannan. Ga wata alamar ita ma da take nuna alama ce ta shaidanu, alama ce ta sihiri, alama ce ta wato miyagu, wanda addu'a ya kamata mutum ya koma, shine ragabatun mustamirratun fin naumi. Mutum ya zama kamar kasa, ko mota yake tuƙi sai bacci. Yanzu akwai mutumin da ya ce inda ya kama sikiyarin mota bacci zai yi. To kaga sihiri ne wannan. Kaga wannan zai zama matsala jini ne. Shine ragabatun mustamirratun fin naumi. Mutum ya zama kawai shi ba abin da yake so sai bacci, a gida bacci, a makaranta bacci, a mota bacci, ofis. Wani ma dan siyasa ne shi, amma da ya hau kujerar sai ya fara gyangyaɗawa. To ka kun ga duk irin waɗannan alamomi ne na me? Na sihiri, na shaidanu, yana da buƙatuwa zuwa addu'a. Wal mu'anatu minan nawmi thaqil. Duk mutumin da yake fama da bacci mai nauyi, duk abin da ake bai sani ba. To akwai bacci mai nauyi na larura, akwai kuma na sihiri, na shaidanu da suke sawa. Shaidan yakan shiga jikin mutum, domin shaidan har jini yake tafiya, ya jiri yana tafiya a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana. Shi mai nauyi allazi yas'ubu ma'ahu al-istiqad, wanda mutum zai kasa farkawa.
Ai ta tada kai ka ki tashi, ai ta girgiza shi ya ki tashi, a dokai sai can sai ya farka. To akwai mutanen ɓoye a cikin wannan. Abu na gaba, wato huduthu alamin, wato mutum ya ji wani raɗaɗi mustamirrin, wanda ya zama dawwamamme ciwo kawai, dawwamammen ciwo, wa muntaqilin, kuma yana ciratuwa ciwon, fi asfali zahari, daga nan ƙasan baya, nan ku kwankwaso, wani ciwo, wani suka ka ji kwankwason ka. Duk da za mu zo, in mun zo akufanta, za mu ba da misalan inda za a danna inda ciwon yake. To nan au fi wasaɗi, ko kuma ka ji a tsakiyar bayanka, au bainar katafaini, ko kuma tsakanin nan da nan alkataf nan, ka riƙa jin wani ciwo, ka ji kamar an ɗora maka wani dutse, ka ji bayanka kamar, ko ka ji kanka an danna, kamar an danna ma wani dutse. Alamomi ne na ajiyar shaɗanu da sihiri. Ba maganin baturen da ya isa warkar da wannan face addu'a da karatun Alkur'ani. To wannan daga ciki. A abu na gaba, wato tahassusun jildiyun, mutum ya riƙa jin fatarsa tana motsi, tana yana ciwo, murafiqun ma'a shu'urin bil hikkati, bayan fatarka tana motsi kuma murafiqun, wato a tare da motsin akwai hikka. Alhikkatu shine ƙaiƙayi, hikkatul jasad, jism, ƙaiƙayin jiki, sai ka ji kana ta jin ƙaiƙayi. Wa zuhurin tifakhatin, ko kuma mutum kawai alamar sihiri, ba dalili, ba matsala hawan jini, ba komai, kawai sai ka ga jikinka yana kumbura, ƙafarka ta kumbura dam ta sace, kanka ya kumbura dam ya sace, jikinka ya sace. To shawarar da zan bayar, ka je asibiti mafi kusa a gwada ka. In sun gano cutar su baka magani, in ba gano cutar ba to lallai wannan yana da alaƙa da sihiri, yana da alaƙa da shaiɗanu. Akwai kumburin da ba sihiri ba ne, ba shaiɗanu ba ne ba, amma akwai wani lokuta da hakan yakan zama shaiɗanu ne da sihiri.